Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuka samu?
Ai baka ga komai. Ai wallahi bari ki ji in gaya miki. Tun da kika auren mummuji ko kin san Allah babu ke babu zaman lafiya a cikin gidan. Ke ni fa ba dan in sa miki fiya fiya a cikin abinci ki cikin mutu ba fa a ce na kashe rai, wallahi da he na sa miki kin cikin mutu dan in raba ki da kuma Allah sai kin koma garin ku banziya kawai.
To ai wallahi zama daren damdam, ko kina so ko ba kya so, tunda na shigo gidan haka nan zaki gani kuma haka nan zaki bari. Na fi ƙarfin mutum wallahi. Wace ki?
To wallahi baki isa ba.
Wallahi na isa.
Wallahi baki isa ba.
Wallahi na isa.
Ke din banza. Ke din banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuka samu?
Ai baka ga komai ba kai ma.
Me kuka kulla mun?
Ni babu
Ba abin da ya faru. Ba abin da ya faru.
Ni babu ruwana.
Me kuka kulla mun wai?
Ba abin da ya faru fa.
Wato iskancin ya kai haka in na zo fitowa har kafa kuke samu. Ku ba za ku zauna lafiya ba.
Mu fa ba mu ba ne, wata kilfa aljanu ne fa suka sa maka kafa fa ka je ka faɗi. Za ta ba ka zo kuma ta ba ka zo ka zo kai ta mana masifa ne.
Muna yi ba masifa ba.
Firan
Mun fira ka zo ka sami fira rayuwa mana. Ba fira rayuwa ne. Labari take bani, ina jin ki.
Wallahi sai ta shigo tana gaya mu. Na ce anya haka.
Ka ji munafuka.
Haka ba munafuka ce mana.
Tabbas lallai waɗansu matan makirai ne. Yanzu ku yadda ni matsayin mijinku. Ni matsayin mijinku.
Alhaji, ina ganin fa mutanen ɓoye ne.
Mutanen ɓoye ne ma suka bige sai faɗi.
Gaba ka yi shi yasa.
Shi yasa.
Alhaji, wallahi ina ga wannan mutanen ɓoye ne. Alhaji, jibe ka ga hula har da malin malin, ji takalmin ka gayi nan, kaya kala ɗaya muke da shi a cikin gidan nan. Duk inda muka wuce mutanen layi na.
Eh, zam he zagin mu ake ana magana.
Suka zo sai dai su ta magana wai mu ba mu canja kaya ne, amma kai kalli jikinka. Wallahi ina ga alhakin mu ne ta fara.
Alhakin mu ne wallahi.
Komai bai ka fita.
Baka ga komai ba ma.
Kwatan nan ta waje.
A yanzu tafiyan ma ba za ta yi ba.
Wallahi.
Ba ta kayan dole ne.
Wallahi sai ka fita waje ma ka tuntsira ka fada.
To na dawo gare ki.
Ke ma na dawo gare ki.
Wallahi na dawo gare ki. To ke in tsoron ke din tsoke din banza ke din yofi tsoron ki ake ji.
Sai kin fita kin bar gidan nan.
Wallahi na ce miki zama daren damdam, zama daren damdam.
Dan baki auren mun.
Zama Kin gani bayan barin tashi ma ni in shiga. Ta marki lafiya.
Shiga. Ko ta bar uba. Uban wace ki dinka kalan kayana.
Ko turan bura uba. Miji na ya siya min ki ce mu wani abu.
Kamar ya miji.
Miji na ya siya min kaya ya dinka min ki ce wani abu.
Rufe min baki. Ke hakkin kai matsayin da zai siyan mana kaya kala.
Na kai tun da gashi kin gani a jikina na kai.
Wallahi
Bura uba. Wallahi a Qur'ani Allah sai dai ki cire rigar.
Kowa a layin nan ya
Wallahi Allah sai dai ki cire rigar nan. Eh.
Wallahi sai na tuɓe miki.
Ku ci bura uba.
Wallahi sai na
In kin isa Allah ya mun albarka kai. Caɓu.
Ba wanda bai canza da kayan nan ba.
Me gida ka ji ta yawwa.
Me gida ya aka yi ka tumar uba. Eh, kuna sani munafunci.
Eh, ai an yi munafunci.
Wallahi An yi sai kin cire
An yi.
Ke ga jakanki. Ke ga jakanki. Ke ma ga jakanki. Ku kama hanya ku.
A'a mai gida, dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Ku kama hanya ku tafi ku bar gidan nan.
A'a, kai
Ba faɗa ba kullum.
Wallahi mun
Faɗa ko?
Ai.
Faɗa ko?
Ka gani ba?
Abin da kuke yi.
Ai ka ga mun shirya.
Ba wani abu, ku kama hanya ku wuce.
A Alhaji kai haƙuri, a kai haƙuri Alhaji.
Kama hanya ku.
A kai haƙuri. Kaga ai mun shirya, haba kai haƙuri da Allah.
Alhaji mun shirya, don Allah Alhaji.
Ai haƙuri kaji.
Aikin banza aikin Aikin banza aikin wofi.
Ai haƙuri. Eh haƙuri.
Oke, wato yanzu ɗakin ma guda ɗaya kuka shigo. Ke ba za ki koma ɗakin ki ba? Kama hanya ki koma ɗakin ki.
Na ce
Wannan wani kalan wulaƙanci ne, ina shara kin zo kin watsa min da
An miki, an miki. Ba za miki irin abubuwan da ake kawo ne tunda ke ba a kawo miki, kin ga kenan matsalar da baki kai ba, shi yasa ne ake kawo ke ba a kawo miki.
Bari ki ji, da ya kawo min da kada ya kawo mu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Amma kuma da haushi ko?
Ba ni da haushi, ni duk abin da ya ban zanci. Idan ya kawo miki abu a ɗakin ki bai kai min ba ya cutan. Allah na ganin shi, Allah zai saka mu. Amma ke baki isa ba, baki isa ba ki zo ki gama cin abinci in gama shara ki zo ki watsa min.
Wallahi kuma
Na rantse miki da Allah ba tsoron ki nake Na rantse ba tsoron ki Wallahi zan iya bugun ki.
To da kuwa zan yi ne? Zan da ku ne? Nace zan da ku ne? Ko za ki da kyau?
Babu abin ki kuma kika isa ki mun.
A da ku ne ba za a da ku ba. A da ku ne ba za a riƙa ba.
Ke ɗin banza, ke ɗin wafi, yaushe har kika zo gidan nan, waye ke?
Waye ke?
Yaushe na zo gidan kuma a yanzu kuna fi ki matsayi kuma ba?
Kamar ya kin fi ni matsayi ne kike gaya ma kin fi ni matsayi?
An gaya miki, tsoron ki ake.
Banza, waye ke? Me kike da shi?
An gaya.
Me kike da shi?
Wai me ke faruwa ne?
Ni mai gida, ba za ka janyo masifa ka kawo min cikin gidan nan ba. Wani kalan wulakanci ne? Na zo na gama shara, ka kalli dattin da ta zo ta zuba min, har tana gaya min ga irin abin da kake kawo mata. Ni ba ni da muhimmancin da za ka kawo min.
Waye Waye watsa dattin?
Haka kake yi?
An faɗa.
Waye watsa dattin tsakanin ku?
Ni na watsa mata ko ban fita matsayi Ni na watsa mata, tsoron ta ake ji.
Ke kika watsa? Ke kika watsa? To ki mata mugun duka ko ki alita ki mata mugun duka, kar ki sake ki yadda kina shahar tana lalata miki guri.
Eh, zan buge ta, amma ta ce min kai ka kawo mata abu, ni kuma bayan ran girki na baka kawo min.
Zane.
Me kake nufi?
Ki zane ta.
Kin ga wata ilma so yake ya haɗa mu ta faɗan nan. Kin ga wallahi shi yasa ya ce ina miki rashin kunya.
Shi ya ce ki dinga
Shi ya ce mu ina miki rashin kunya, ni kin ga shiga ta.
Yayi, na gode. Gwara da na gano haka, shine munafikin zai dawo.